وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Annabi Ibrahim ya ce, gumaka da kuka riƙa ba Allah ba, gumaka ne kuka riƙe su mawaddatan dan soyayya bainakum tsakaninku, wannan a cikin rayuwar duniya ne. Summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din, sashen ku zai kafirce wa sashi ya kuɓuta, wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashen ku zai tsinewa sashi, tsinene ne ya za a yi. Kullu suhbatin la lillahi akhiruha inna lillah. Duk taron da aka yi ta ba dan Allah ba, ƙarshe za a rabu dutse hannun riga. Wa ma akuma kumun nar, makomakku jahannama, wa ma lakum min nasiri, ba ku da wanda zai hana a yi muku wannan azaba.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Annabi Ibrahim yana da wani ɗan ɗan uwa. Shi Annabi Ibrahim yana da ɗan uwa wanda ake cewa Harana, wato shi ne amana ibn akhihi Haran wa huwa Lut. Ɗan ɗan uwan shi sai yi imani da shi, shine Harana, amma shine ake cewa Lut. Annabi Ibrahim ya ce, kai Harana ko kuma kai Lutu, ni ɗinnan da kake gani, to zan bar ƙasar Iraki zan koma ƙasar Sham. Wa ƙala Ibrahim inni muhajirun min ƙaumi, zan bar mutane na in yi hijira ila rabbi, zuwa ga Ubangijina, inda Ubangijina ya umarce ni shine hijira daga mutane daga tsakiyar Iraki zuwa ƙasar Sham, ita ce ƙasar annabawa. Shi Allah huwal azizu, shine mabuwayi a cikin mulkin shi, alhakimu gwani fi sun'ihi a cikin aikin shi. Annabi Ibrahim ya fita daga Iraki ya tafi Sham, daga Iraki ya tafi sai ya tafi Sham, amma da zai tafi sai ce inni zahibun ila rabbi, zan tafi wurin Ubangiji na, li'annahu zahibun ila ɗalabi marabatihi, saboda shi Annabi Ibrahim da ya fito daga Iraki manufar shi zai tafi neman yarda Allah, Wattaqarrubu ilaihi, da kuma neman kusanci da Allah.
والتقرب إليه. الله ليس له مكان ولا زمان.
Allah bai da wuri jama'a, kuma ba zamani da yake taro shi. Faman taqarraba ilaihi fa huwa zahibun ilaihi, duk wanda ya kusanci Allah to shine ya tafi wurin Allah.
وما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل الخير حتى أحبه.
Kuna ji?
نعم.
Bawa ba zai gushe ba yana neman kusanci da ni da wace hanya? Ta hanyar nafila ta alheri, sai in so shi. Ga hadisin nan ka karanta shi zuwa ƙarshe.
إن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا.
Idan bawa ya tafi wurin Allah, shi tafiya wurin Allah ba da ƙafa ba ne, tafiya wurin Allah da zuci ne. To idan ka tafi wurin Allah da ɗani ɗaya, to shi kuma zai taho wurinka da ainihin zira'i guda.
وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا.
Idan ka nufo wa Allah da tafiya zira'i ɗaya, to shi kuma zai taho maka da tafiya taku guda.
وإن أتاني يمشي أتيته هرولة.
In ka nufo Allah da tafiya, to shi kuma Allah zai nufo ka da sassaka.
إذا من توجه إلى الله تبارك وتعالى فهو ذاهب إلى الله.
To daga nan an ba kowa amsa, duk wanda zuciyar shi ta koma zuwa ga Allah, to shi ne wanda ya tafi wurin Allah. Ibrahim ya kasance ya tafi wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, amma fa daga inda ya sa takalmin shi Sham ne ya tafi. To tafiya Sham ɗin nan yana nufin shi Allah azizu ne, mabuwayi ne a mulkin shi, alhakimu kuma gwani fi sun'ihi a cikin aikin shi.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah da ikon shi Da Annabi Ibrahim ya tafi wurin Allah, ma'ana ya tashi daga ƙasar Iraki ya koma ƙasar Sham, amma don Allah, sai muka arzita shi ɗa Isma'ila, kuma daga baya muka ba shi Ishaƙa. Ishaƙan kuma sai ya haifi wani ɗan sunan shi Yaƙub. Kuma abin ikon Allah, tun daga wannan lokacin duk mutumin da ya zo bayan Annabi Ibrahim, in dai ba annabi ne, waje Allah fi zuriyatihin nubuwata. Duk ba annaban da ka sani bayan Annabi Ibrahim, to daga zuriyar Annabi Ibrahim ne. Shi Ibrahim, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi ɗa Isma'ila, ya ba shi ɗa Ishaqa. To Isma'ila shine uban Larabawa. Duk inda ka ga Balarabe daga zuriyar Ibrahim, Isma'ila ne. Shi kuma Isma'ila daga Ibrahim. Yaƙub ɗan gidan Ishaqa ne, Ishaqa ɗan gidan Ibrahim ne. To shi Yaƙub ɗin nan shine uban Isra'ilawa baki ɗaya. Duk inda ka ji an ce Banu Isra'ila, to Yaƙubu ne ubansu. Sai aka sanya zuriyar duk da ta biyo bayan Annabi Ibrahim ta annabawa, to daga zuriyar Annabi Ibrahim ne. Wal kitab, kuma abin mamaki, duk littafin da Allah ya ba da wanda ya sauka daga Allah, to a cikin zuriyar Ibrahim aka ba da shi. Kaga ai Attaura Musa aka ba ko? To shi Musa ɗan Imrana ne, Imrana kuma daga zuriyar Ibrahim ne. Sannan kuma Injila ai aka ba Annabi Isa ko? To ai Isa daga Maryam yake, ita kuma Maryam daga zuriyar Ibrahimu ne. Saboda haka a cikin zuriyar Ibrahim aka ba da Attaura, a cikinta aka ba da Linjila. Zabura da aka ba Annabi Dauda, to Annabi Dauda zuriyar Annabi Ibrahim ne. Har Ƙur'ani, Alfurqan ala Muhammadin, shi Ƙur'ani manzon Allah aka ba. Shi manzon Allah zuriyar Isma'ila ne, Isma'ila kuma ɗan Annabi Ibrahim ne. Saboda haka duk littafin da ka sani Allah ya ba da, to a zuriyar Annabi Ibrahim ya ba da shi. Kuma wani birgewa, wa atainahu ajrahu fid dunya. Allah kai mana haka. Daga cikin addu'an manzan Allah, ko kuma in ce addu'a da ta shahara a bakin manzan Allah, shine rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sai Allah ya ba Annabi Ibrahim sakamako na yabo a duniya. Duk al'ummar da ka sani yanzu, idan ka je Isra'ila, to ba a zagin Ibrahim. In ka je London, ba a zagin Ibrahim. In ka je Faransa, ba a zagin Ibrahim. Idan ka zo ƙasar Larabawa tsakiyarta, za ka dinga jin sunayen Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim. Wata rana wani Kirista sai ya ce wa Shehu Ɗahiru, wai musulmi sun yi zalunci da suka ce za a iya auren ɗiyar Kirista a kawo ta gidan musulmi, amma kuma ba za a iya ɗaukar ɗiyar musulmi ba a kai gidan Kirista. Ya ce, to me yasa aka yi haka? Sai Shehu Ɗahiru ya ce, to yanzu a cikin musulmi in ka tara mutum 100, akwai Isa a cikinsu? Ai akwai ko? Duk inda aka samu taron mutum 100, a samu Isa kuma a samu Musa. Kuma ka taɓa ji a gidan musulmi ana zagin Isa ko ana zagin Musa? A doka ta musulunci tana nan a rubuce a cikin fikihu, duk wanda ya zagi Annabi Isa, to daidai yake da ya zagi manzan Allah, kashe shi za a yi. Wanda ya zagi Annabi Musa daidai yake da wanda ya zagi Annabi Muhammadu, kashe shi kawai za a yi a shari'ar musulunci. Sai Shehu Ɗari ya ce, to ku a cikin gidajenku na Kiristoci akwai Muhammadu? To a cikin Yahudu akwai Muhammadu? In ka ɗauko ɗiyar Kiristoci ka kawo ta cikin 'ya'yan musulmi, za ta ji ana zagin Annabi Isa? To in ka ɗau ɗiyar musulmi ka kai ta cikin Kiristoci ko Yahudawa, ai za ta ji zagin Annabi Muhammadu. Ya ce to shine hikima Allah da ya ce a aure su amma ba a aura musu ba. Wannan Annabi Ibrahim kadai Allah ya fifita da wannan. Allah ya ba shi sakamako a duniya na yabo daga kowace kabila. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma a lahira yana daga cikin annabawa masu maɗaukakiyar daraja. Annabi Muhammadu kadai za a fara faɗi a lahira, sannan Annabi Ibrahim.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتاتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Wato Annabi Lutu, wanda shine ake cewa Harana, Sai ya ce wa mutanen shi, ya ku mutane na, wallahi luwaɗi da kuke yi alfasha ce. Innakum latatuna alfahishata, kuna zauwa da wata irin alfasha wadda ma sabaqakum biha min ahadin min al'alami, ba a taɓa samun wani takadarin da ya irin abin da kuke yi ba. Wallahi babu wani mutum ko wani aljani wanda ya taɓa tuno ya yi luwaɗi sai mutanen Annabi Ludu. Su suka fara ƙirƙirwa, saboda haka duk wanda ya irin koyi da su sai ya samu ladar sakamakon wannan daga gare su. Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin.
وإنكم لتاتون الرجال وتقطعون السبيل.
Wato mutanen Annabi Ludu suna yin abubuwa marasa kyau, wato bayan luwaɗin da suke yi kuma kawai sai su je su tare hanya. Hanya suke samu ta kirki sai su tare ta. Duk abin da ka sani wanda bai da amfani to za a iya aikata maka idan ka zo kan hanyar da suka tsare. Sannan kuma wata tuna fi
وتاتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Idan suka taru a wurin zamansu, majalisarsu da wuraren da suke hutawa, to duk baƙon da ya gitta a fili a gaban kowa za a kama shi a mai luwaɗi. Idan kuma baƙo bai gitta ba kuma sai su riƙa yi wa kansu ya junansu. Idan wannan wato ya wuce kuma sai su dinga yawo suna abubuwa marasa kyau, babu tsafta a cikin rayuwar mutanen Lutu. Wata tuna fi nadi kumul munkar, kuna zauwa da alfasha ga baƙi a wuraren zamanku. Fama kana jawaba qaumihi, amma abun mamaki idan Annabi Lutu ya yi wa'azi mutanen shi sai su ce mai itina bi azabillah, kawo azaba Allah in kai da gaske kake cewa abin da muke yi ba daidai ba ne ba. Da suka yawaita yayi wa'azi kamar yadda ayoyin Annabi Nuhu suke cewa inni da autuhum jihara summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Na kira da safe, na kira da rana, na bi su gida mutum ɗaiɗai, na kira su taron jama'a, amma falam yazidhum du'a'iya illa firara. Wa'azin bai yi amfani ba sai tserewa ma suka yi. Qala rabbin surni.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
To addu'a annabin Allah amsasshiya ce. Ya kira ba a amsa ba, ya yanke kamna cewa ba za a yi abin da yake so ba, kawai sai ya yi addu'a. Akwai wata addu'a da suke in dai sun riga sun yi ta to shikenan an gama. Sai ce to Allah ka taimake ni a bisa mutanen nan masu ɓanna.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
Addu'a ta amsu, amma addu'a da tashi amsuwa sai Allah ya aiko wasu samari, amma mala'iku ne, zuwa ga Annabi Ibrahim su mai albishir cewa zai samu ɗa Ishaƙa, kuma Ishaƙan zai haifi jika shine Yaƙub. Ƙalu suka ce za mu halakar da waccan alƙarya. Wato mala'ikun suka gaya wa Annabi Ibrahim cewa in sun tashi daga nan inda yake to za su je su halakar da alƙaryar mutanen Annabi Ludu, saboda mutanen azzalumai ne, sun yi aikin da suka cancanci a halakar da su. Sai Ibrahim ya ce ƙala inna fiha luba.
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Kaga Annabi Ibrahim ya san ɓannar da mutanen Annabi Ludu suke yi, amma tare da haka kuma tausansu yake. Ya ce yanzu ku idan a cikin gari a samu mutum 300 mumini, yanzu sai ku halakar da garin?
قالوا لا.
Suka ce a'a, ba mun halakar ba.
قال هل تهلكون بلدا فيه 40 مؤمنا؟
Ya ce to yanzu idan a cikin gari akwai mutum 40 muminai ko halakar da su?
لا.
Suka ce ko ɗaya ba mun halakar ba.
قال 10.
To in fa mutum 10 ne a gari muminai?
قالوا لا.
Suka ce ko mutum 10 ne muminai, za mu tseratar da garin.
قال 3.
To in fa mutum uku ne?
قالوا لا.
Suka ce ko mutum uku ne mumine, ba za mu halakar da gari ba.
قال 1.
To in fa akwai mutum ɗaya mumini?
قالوا لا.
Suka ce ba za mu halakar da gari ba inda mutum ɗaya mumini.
قال إن فيها لوطا.
Sai ce to ai akwai Ludu a cikin garin. Yanzu haka kawai ku je ku iske gari akwai annabin Allah a cikin shi, ku halakar da shi?
قال إذا بلد فيه لوطا وهو مؤمن.
Kaga gari ne mu Lutu ke cikin shi kuma shi mumini ne.
ولكن سلطان الألوهية إذن.
Amma hukunci na fada Allah ya zartu.
إذا أراد أمرا فلا يرده شيء.
In dai in kaga akwai wani biro da shugaban ƙasa ke sa hannu akan takarda, idan ya riga ya kurta wannan biron ya sanya, ni ko ja ne ko wani iri ne, ban dai san ko da wani iri yake ba, amma biron shugaban ƙasa in ya riga ya ɗora ya kurta, to ko gari ne aka ce a tada garin, sai an tada shi. To sultanul uluhiyya ya zartar za a halakar da mutanen. Annabi Ibrahim yana so ya cece su.
لا يرده شيء، لا الخليل ولا الكليم ولا الحبيب.
Ko Annabi Ibrahim ne, ko Annabi Musa ne, ko Annabi Muhammadu ne, idan dai sultanul uluhiyya ya bi ta kai, to ba za a dawo ba.
صلى الله عليه وسلم. لما أراد أن يهلك القوم لوط.
Da aka yi niyyar za a halakar da mutanen Lutu.
وأراد إبراهيم يتعرض لذلك.
Shi kuma Ibrahim yana so ya yi yadda zai yi a fasa.
قيل له يا إبراهيم أعرض عن هذا.
Sai aka ce Ibrahim, wannan zancen bar shi.
إنه قد جاء أمر ربك.
Saboda an riga an sa hannu, sai an yi.
كان العرب جاهلون.
Asalin Larabawa jahilai ne.
يحاربون موسى.
Sukan yaƙi Musa.
وهو نبي الله.
Amma kuma annabin Allah ne.
وهم كفار.
Su kuma kafirai.
ولكن فيهم كنانة جد النبي صلى الله عليه وسلم.
Amma kun san abin mamaki, a cikinsu akwai Kinana, kakan manzon Allah.
فأراد أن يدعو عليهم بالهلاك.
Sai ya niyyar ya musu addu'a su halaka.
فنهى عن الدعوة عليهم.
Sai aka hana ya yi musu wannan mummunan addu'a.
لأن فيهم قريش الذين فيهم جد النبي صلى الله عليه وسلم.
Saboda akwai Ƙuraishawa wanda kakan annabi ke cikin, sallallahu alaihi wasallam.
والرسول صلى الله عليه وسلم لما أودع الله أمته بنزول العذاب من السماء.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yawa al'ummar shi alƙawalin saukar azaba daga sama ko ƙalƙashin ƙasa.
أو من تحت الأرض. استعاذ بالله لأمته.
Sai ya nema wa al'ummar shi tsari daga Allah.
فقال ويذيق بعضكم بأس بعض.
Sai ya ce to amma kuma sashen ku zai ya ji kaifin sashe.
فقال أعوذ بوجهك.
Sai manzon Allah ya ce Allah, ina neman tsari don girman zatinka.
فقال جرى القلم.
Sai kawai Allah ya ce ai ya riga ya rubutu. Shi yasa zaka ga har abada ba za a daina saɓani ba a cikin al'ummar manzon Allah. An ce za a saukar da azaba, manzo Allah ya ce ka a sauka, aka ce to an fasa, amma sai zika ba'dhum ba'sa ba'd, sashen su za su wa kansu azaba. Haka kurum sai musulmi ya ɗauki makami ya kashe musulmi. To wannan Allah ne ya zartar da wannan saɓani zai dinga afkuwa a cikin al'umman manzan Allah da yaƙi. Manzan Allah ya nema hakan kar ta faru, amma aka ce sultanul uluhiyya ma sa'ada fi zalika. Qala inna fiha luda, ya ce a cikin garin akwai Annabi Ludu. Allah ya ce nahnu a'lamu biman fiha, mun san Annabi Ludu yana ciki, kai mun ma fi kowa sanin akwai Annabi Ludu a ciki, da iyalin shi da shi kanshi za mu tseratar da su, amma ban da matar shi. Kanat nam.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Wato akwai wasu mata guda biyu, matan annabawa ne. Akwai Wa'ila, wannan kafira ce, wato matar Annabi Nuhu, da kuma Wahila, ita kuma matar Annabi Luɗu ce, su ma kafirai ne. To su kam Allah ya sa da su za a halakar. Walamma an ja'ar rusuluna Lutan si abihim, lokacin da bai ji daɗin zuwansu ba, walaƙa bihin zar'an, ya ji baya son wannan halakarwar da za a yi.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin tajalli yadda ya ga dama. Wato walakin wannan mala'ikun da suka zo wajen Annabi Ibrahim, to da sifar da suka zo mai, sifa mai kyau suka zo da ita. Amma da suka bar wajen Annabi Ibrahim za su tafi wajen Annabi Ludu, kuma sai suka canja, sai suka sa kayan yaƙi. Mala'iku sun sauka wajen Annabi Ibrahim da albishir, kuma su ne suka zo wajen Annabi Ludu kuma da akasin haka. Saboda haka mazahari na tajallin ɗaya ne, amma wannan ɗin na jamala ne, wannan kuma na jalala ne. Saboda shi Allah shine zul jalali wal ikram. Sun zo wajen Ibrahim sai suka mai albishir, sun zo wajen Ludu kuma sai yayi bakin ciki. Walamma an ja'at rusuluna Lutan si'a bihim, da suka zo sai ya ji abin bai mai daɗi ba, wa baqa bihim zar'a, ya ji ƙirjin shi ya mai kunci da zuwansu. Wa qalu, sai suka ce, la takaf wala tahzan, kai Ludu kakkai bakin ciki, kakka ji rashin daɗi, inna muna juka, za mu tseratar da kai wa ahlaka da iyalinka, in lamra ataka, amma banda matarka, kanar minar gabirin, za ta zama daga cikin halakuku.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Mutanen garin nan, mutanen garin Annabi Ludu fa, za mu safkan musu da wata irin azaba daga sama. In ka ce dan me za a saukan musu daga azaba daga sama, sai a ce bima kanu yafsukuna, saboda fasikancin da suke yi. Har yau idan mutum yana aikata irin abin da mutanen Ludu suke aikatawa, ko ba a saukan mai da azaba ba, to ya shirya sai ta sauka. In ba ta sauka ba a duniya, za ta sauka a lahira, sai dai in ya tuba. Allah ya amshi tubanmu.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Shi garin Annabi Ludu mun bar aya tana nan a fili daga alamomin halakarsu ga mutanen da suke hankalta.
وإلى مدين أخاهم شعيبا وقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Hakika mun aiko Annabi Shu'aibu zuwa garin Madayana.
اسم قرية.
Shi Madayana sunan gari ne.
سميت باسم بانيها مدين بن إبراهيم.
An ambace ta da sunan wanda ya gina garin, shine Madayana ɗan Ibrahim.
إبراهيم له أربعة أولاد ذكور.
Shi Annabi Ibrahim yana da 'ya'ya maza guda huɗu.
إسماعيل من جاريته هاجر.
Isma'ila daga baiwar shi Hajara.
وإسحاق من زوجته الأخرى سارة.
Ishaqa kuma daga matar shi ɗiya Saratu.
ومدين من زوجة أخرى.
Shi kuma Madayana wata uwar ta haife shi daban.
ومدائن.
Da kuma Mada'in, akwai Madayana akwai Mada'in. Faƙala ya qaumi ibudullah, ya ce ya ku mutane ku ɗayanta Allah, warjul yawmal akhirah, ku ji tsoron ranar wunin alkiyama, wala ta'asau mufsidina fil ardi, kar ku riƙa ɓanna akan ƙasa ta hanyar yin luwaɗi. Wallahi luwaɗi ɓanna ce, ɓanna ce mai kawo fushin Allah. Allah ya nisanta mu daga ita.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Sai suka gardamta mai, shikenan sai tsawa ta kama su, sai suka wayi gari duk a durƙushe a cikin gidajensu. Su mutanen Annabi Lutu garin aka ɗauka, aka yi shacin garin, aka ɗaga shi sai da aka yi sama, sai aka kifo shi. Da aka kifo shi kuma sai aka biyo da jifa bom, sai da aka maida garin bayan babu shi kuma aka sake maida shi babu. Turɓuwar garin ko tsiro bai fitarwa, sannan ko shifka aka yi bata yi. Su ko mutanen Annabi Shu'aibu tsawa aka musu, gari da waye kawai sai aka ga kowa ya mutu a durƙushe.
وعادا وثمودا وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Mun halakar da Adawa da Samudawa, kuma kun ga garuruwansu dai kuna gani yana nan a Hijir.
Tsakanin Yaman da Hijaz akwai gurabu wanda suke suna nan har ya zuwa yau ɗin nan. Shedan ne ya ƙawata musu ayyukansu, wato da ya ƙawata musu ayyukansu shine kafirci, sai ya kare su gabarin hanyar gaskiya. Alhali suna kallo sun san cewa ɓanna ce, amma suka aikata. Saboda haka tunda mutum ya sani ya aikata, sai ya gamu da hukunci. Allah ya kiyaye mu.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Ƙaruna Allah ya halakar da shi, Fir'auna ma Allah ya halakar da shi, Hamana ma Allah ya halakar da shi. Wa'annan duka kowa mun karanta muku laifin da aka mai wannan. Walaƙadi ja'ahum Musa bil bayyinati, da Ƙaruna da Hamana da Fir'auna duka Musa ya zo musu da ayoyi bayyanannu, amma sai suka yi girman kai akan ƙasa, amma ba su sani ba, ba za su iya ƙetare azaba Allah ba, ba za su iya kubcewa ba.
وكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Tun daga kan Adawa da Samudawa zuwa Ƙaruna da Fir'auna da Hamana, kowanne mun kama shi da irin laifin shi. Allah ya kama su ne saboda laifi. A cikinsu akwai wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko mai iska, kamar mutanen Annabi Ludu, aka yi ta jifarsu, aka yi ta jifarsu. Wa minhum man akhazathu sayha, akwai wanda tsawa aka musu kamar yadda aka wa Samudawa. Wa minhum man kasafna bihil arda, a cikinsu akwai wanda aka halakar da shi ta hanyar rufe shi cikin ƙasa kamar Ƙaruna. Wa minhum man agarqna fil bahri, akwai wanda muka sa su cikin teku muka halakar da su kamar mutanen Nuhu, kamar Fir'auna da mutanen shi. Duka wannan bayanin za a zuci sai mutum ya ji cewa to me suka yi? Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyazlimahu, Allah ya girma ya ɗaukaka ba zai zalunce su ba, ya azabtar da su ne da laifi ba da rashin laifi ba. Walakin kanu anfusahum yazlimun, kansu suka cuta sai suka samu sakamako. Har yau yana nan tabbace, ba sai Adawa ba, ba sai Samudawa ba, ba sai Ƙaruna da Hamana da Fir'auna ba. Kowane mutum idan aka gaya mai gaskiya ya ƙiya, to sai halaka ta same shi, ko dai a ƙyale shi ya yi ta iskancin shi yadda yake so, sai a mai irin na shaidan, sai radda alƙiyama shi ta tsaya, sannan zai gudu gabas ya gudu yamma ya yi ƙasa, sama ce kaɗai ba zai yi ba, amma ba zai tsira ba. Saboda haka kuma ba za a tuhumi Allah da zalunci ba, saboda an gaya maka abu kaza ba daidai ba ne ka ƙiya, to tun da ka ƙiya shikenan sai abu ya same ka. Allah ya kiyaye mu.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Wanda suke bautar wani Allah, to bautar wannan da suke kamar gidan gizo-gizo suke. Gizo-gizo da ya riƙi gida, shi gidan bai kare iska, bai ya kare ruwa, bai kare sanyi, bai kare rana. A duk gidajen da ka sani babu gida mafi rauni kamar gidan gizo-gizo, saboda shi gizo-gizo bayan wannan raunin nashi bai kare iska, bai kare ruwa, baya kare komi. To bayan wannan kuma, to ita matar da zaran gizo-gizo namiji ya yi tare da matar shi mace, to matar kuma kashe mijin take. Ka ji wani gida mara ma'ana. Idan ta kashe shi, To in ta haihu, gizo-gizon da aka haifa sabbi, to su kuma ita za su kashe ta. Kowannensu in ka ga ba a kashe shi ba, sai dai idan gudu ya. Uban shi zai zama ƙauri, shi za a cinye shi da 'ya'yan da uwar. Ita kuma uwar idan ta tsaya, ita kuma ita 'ya'yan za su ci gaba da kashewa, suna gutsura suna ci har ya zuwa lalacewarsu. Kowanne idan ya tashi kuma sai ya koma gefe, sai ya irin wannan gidan, kuma haka za su yi wani irin wulakantuwa, to duka ta ƙare a gidan gizo-gizo. To haka kuma wanda ya nufi bautar wani Allah, to shi ma haka lamarin shi zai kasance. Inna Allah
إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
Allah ya san duk wanda ya bautawa wani abu ba shi ba, to bai bautawa komai ba. Shi Allah shi ne marinjayi a cikin mulkin shi, gwani kuma a cikin wato halittar shi.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Wayannan misalan da muke kawowa, su magana gizo-gizo, su inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha, da irin daraballahu masalan abdan mamlukan da makamantin wannan, misalai ne da muke bugawa mutane, amma babu mai hankalta sai malamai. Wayannan misalan Allah ya buga su, amma babu mai gane misalin sai malami. Bai ce ba babu mai hankaltar su sai mai hankali, bai ce ba babu mai hankalta sai mai hankali, a sai ce ma ya aqilu illa alimu.
لأن الناس متفاوتون، منهم غير عقلاء.
A cikin mutane, Allah da ya mutane ba ɗaya ba su, akwai waɗanda daman ba su da hankali.
منهم عقلاء غير علماء.
Akwai wanda hankalin akwai, sai dai ba su yi karatu ba.
ومنهم العقلاء العلماء.
Akwai kuma wanda da hankalin kuma da ilimi.
وكل عالم عاقل.
Dukkan duk inda ka ga malami, to mai hankali ne.
وليس كل عاقل عالما.
Amma ba kowane mai hankali ne ba ke zama malami.
فعلى هذا قال وما يعقلها إلا العالم.
To akan wannan ne Ban mai hankalta sai malami.
العالمون هم الذين يتدبرون في آيات الله.
Malamai su ne suke kula, suna jin tadabburi a cikin ayoyin Allah.
ويرجعون إلى الله تبارك وتعالى.
Sai su koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala.
فينتفعون وينفعون غيرهم.
Sai kaga sun amfana kuma sun amfanar da waninsu.
خلق الله السماوات والأرض.
To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci sammai da ƙasai halitta ta gaskiya. Inna fi zalika la'ayatin lil mu'minin. Akwai aya abun lura ga mutane wanda suke muminai.
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya keɓance su da ambato saboda kasancewarsu su suke amfana da wannan a cikin imaninsu, banda kafirai. Ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala duk da sun girma, to ba sa girmama su zama sun girma ɗin sai a wurin zuciyar mumini. To zuciyar mumini ɗin nan su ne fa wanda suke masu tsoron Allah ɗin nan.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allah yake faɗa a cikin wannan aya, ya ce ya Rasulallah, ka karanta abin da muka saukan maka na Alƙur'ani kuma ka tsaye da sallah. Manzan Allah aka gaya wannan. To kowane mumini ma ya karanta Alƙur'ani kuma ya tsaye da sallah. Al'ada Allah, idan ya faɗi ya ce i kaza, to wannan kazar da ya ce ka aikata, to kuma zai gaya ma amfanin abin. Likita idan ya baka magani ya ce ka sha da safe biyu, da yamma ka sha biyu, to zai gaya maka cewa amma idan cuta iri kaza ce. Saboda haka ku tsai da sallah, kuma ku sani cewa ita sallah tanha anil fahsha'i, tana hana alfasha, wal munkar, tana hana abin ki. Wannan a shari'a haka yake. Yana daga duk wanda ya dawwama da sallah, to za ka same shi ya daina alfasha, ya daina aikata abu mara kyau.
Amma zikirin Allah har ya fi sallah hana alfasha da hana aiki wanda yake munkari. Sannan Allah ya san abin da kuke aikatawa, zai sakawa kowa da abin da ya aikata. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni a tsaye da sallah.
والصلاة نص القرآن.
Nassin Alƙur'ani ya ce a tsaye da sallah.
أنها تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Ita sallah tana yin hani ga alfasha kuma tana yin hani ga munkari.
كان شاب في زمن النبي صلى الله عليه وسلم.
An taɓa yin wani saurayi a zamanin manzan Allah.
يتقن صلاته، يتقن صلاته.
In ya zo yana kyautace sallah.
ولا يترك شيء من محارم الله.
Amma kuma duk abin da yake ba daidai ba yi yake.
إلا أتاه من محارم الله إلا أتاه، فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai aka ba manzan Allah labari.
فقال:
Sai manzan Allah ya ce,
كيف إحسانه لصلاته؟
Ya ce yaya kyautatawar shi a sallah?
قيل له: محسن لصلاته.
Suka ce gaskiya yana sallah yadda ya kamata.
قال: إن صلاته ستنهاه عن الفحشاء.
Sai manzo Allah ya ce ku ƙyale shi, sallar za ta hana shi alfashin.
وبعد زمن أقلع ما كان عليه.
Bayan wani ɗan lokaci kawai sai ya daina duk abin da yake.
واستقام دينه.
Ya addinin shi ya tsaya daidai.
ويقول النبي صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa:
من لم تنهاه صلاته عن ارتكاب الكبائر فليس الله من حاجة في صلاته.
Duk wanda ya ga sallar shi bata hana shi aikata ayyuka ba marasa kyau, to Allah bai da buƙata a sallar shi.
كان واحد من الصالحين.
Wani mutumin kirki daga cikin salihan bayi.
عنده زوجة صالحة.
Yana da mata mutum ne kirki.
فأتاها فاسق فراودها عن نفسها.
Sai wani fasiki ya zo ya neme ta da lalata.
فقالت له: نعم.
Sai ta ce wallahi zan yi.
ولكن حتى تعطيني شيئا.
Amma za ka ban wani abu ɗaya.
قال لها: كل ما تريدين أعطيه لك.
Sai cewa duk abin da kike so zan baki.
قالت: صل مع زوجي 40 يوما فقط.
Sai ta ce, Sai ta ce ka je ka riƙa yin sallah a bayan mijina kwana 40 kaɗai. Ta san mijin nata kamili ne.
لا تفوتك مكتوبة.
Kakka yarda a ce Allahu akbar bakka masallaci wurin mijina.
مدة 40 يوما.
Ka yi kwana 40 kawai.
وبعد ذلك ارجع إلي فلك ما تريد.
Ya ce to da ka dawo duk abin da kake so zan ma.
فشمر ولازم الصالح لا يفارق.
Wai don lalata ta mutum sai kwa ya daddage ya yi ta sallah a bayan wannan mutumin kirkin dare da rana.
كلما ذكر الوقت توضأ وصلى مع الصالح.
Da lokacin sallah ya yi sai alwala ya zo yi sallah tare da wannan mutumin kirkin.
في أثناء تلك المدة.
A tsawon wannan kwanaki 40.
تعارضت له المرأة.
Sai matar ta zo ta ce mai to ya kai wani bismillah ma.
فقال: لا حاجة لي في ذلك.
Ita ya ce kai gaskiya yanzu kuma ai na tuba.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء
Shi yasa ita sallah tana hana alfasha kuma tana hana munkari.
والصلاة هي أفضل ما شرع الله تبارك وتعالى.
Duk abin da Allah ya sanya shi a shari'a to sallah ita ce gaba.
والصلاة من الإسلام بمنزلة الرأس من الجسد.
Ita sallah a cikin addinin musulunci kamar kai a cikin jiki.
وأول ما ينزل فيه يوم القيامة الصلاة.
Farkon abin da za a fara dubawa a ranar alkiyama sallah.
ولا سيما الصلاة في الجماعة.
Musamman ma kuma sallah a jama'a.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء.
Ita sallah tana hana alfasha, tana hana munkari.
ولذكر الله أكبر.
Amma zikirin Allah har yafi.
ذكر الله أكبر من غيره.
Duk zikiri ya fi komi.
من جميع الطاعات.
Duk da'ar da ka sani zikiri ya fi.
قال الرسول صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce:
ألا أدلكم على أفضل أعمالكم؟
Zan gaya muku abin da ya fi a cikin ayyukanku.
وأزكاها عند الله تبارك وتعالى.
Zan gaya muku abin da ya fi tsarkakuwa wurin Allah.
وخير لكم من إنفاق الذهب والورق.
Ya fi ciyar da zinare da azurfa don Allah.
وخير لكم من أن تلقوا العدو.
Ya fi ku je ku gamu da makiya.
تضربون رقابهم ويضربون رقابكم.
Ku bige wuyansu su bige naku.
ذكر الله تبارك وتعالى.
Allah ya ambata cikin
نعم. لو مشى أحد من مغرب الشمس إلى مشرقها.
Da mutum zai taho daga mahudar rana ya yi tafiya har mafaɗarta.
ينفق الذهب والفضة يمينا وشمالا.
Ya riƙa ba da zinare da azurfa dama da hagu.
وذهب أحد من مشرق الشمس إلى مغربها.
Kuma sai wani ya taho daga mahudar rana zuwa mafaɗarta.
يضرب بسيفه يمينا وشمالا.
Yana buga takobin shi dama da hagu yana yaƙi dan Allah.
لكان أفضل منهما من ذكر الله تبارك وتعالى.
To wanda ya ambaci Allah duka ya fi su.
ولذكر الله.
Akbar.
To shi yasa zikirin Allah ya fi kowace irin ibada.
Wallahu ya'lamu ma
Allah ya san abin da kuke aikatawa ba.
Yujazikum bihi.
Zai muku sakamako da shi.
Wala budda min zikrillahi tabaraka wa
Dole a yi ta zikiri.
Az-zikru miftahul wilaya.
Shi zikiri shine mabuɗin walittaka.
Wala budda min suhbati ahlillahi tabaraka wa ta'ala.
Amma sai ka samu abuta da ma'abuta Allah.
Wal iqtida'u bihim.
Sai ka yi koyi da su.
Wat takhalluq bi akhlaqihim.
Sai ka yi ɗabi'arsu.
ونحن في زمان الآن المناصب الدينية جعلت إرثا.
Yanzu abin da muke ciki, matsayi na addini ya zama gado.
وتجد من لا يعلم شيئا.
Sai ka ga mutumin da bai san komi ba.
ولم يسلك طريقا قط.
Kuma bai taɓa bin wata hanya ta kirki ba ko da.
يتزعم المشيخة.
Sai ka ga ya ce shi ma shehi ne, ya naɗa kanshi ya yi rawani.
ويقول أبي فلان أو جدي فلان.
Amma bakin takamar shi babana ne wane, kakana ne wane.
كان واحد من الصالحين مات.
Wata rana wani mutumin kirki na gaske sai ya rasu.
فأرادوا خليفة عنه.
Sai suka yi niyyar za su naɗa mai halifa.
فقام رجل.
Sai wani mutum ya tashi tsaye.
قال.
Sai ya ce, Ya ce in dai za ku naɗa halifan shi, ni ya kamata ku naɗa, na fi kowa cancanta.
أنا أولى بخلافته. لأني لازمته 40 سنة.
Saboda wannan salihin bawan shekara 40 ina tare da shi.
ما فارقته قط.
Ban taɓa rabuwa da shi ba ko sau ɗaya.
قالوا نحن نريد علما وعملا.
Sai suka ce a'a, mu ilimi muke so da aiki. Ma'ana da kai tare da shi ka yi ilimin da yake da akwai, kuma ka yi aikin da yake da akwai.
من يعلم العلم ويستقيم نقتدي بعمله.
Duk wanda ya san ilimi kuma ya tsaya akan hanyar ilimin, wannan za mu yi koyi da shi.
لا نريد مجرد المصاحبة.
Ba wai kawai tare ba, dan tare kaɗai ba ta yi.
قال.
Sai ya ce,
طول الصحبة مع الشيخ دليل على أني مستحق للخلافة.
Ya ce daɗewar da na yi tare da shi ita take nuna ni na cancanci in zama halifan shi.
قال له نعم.
Suka ce haka ne.
هذه بغلة الشيخ رأيناه يركبها مدة 40 سنة.
Sai suka ce ai kaga ga alfadarin malam can ko? To shekara 40 yana hawa kan alfadarin.
وإلى الآن هي بغلة فقط.
Amma har yanzu fa sunanta kawai alfadari.
لا نريد هذا، إنما نريد العلم والعمل.
Kaga in haka ne, da kai da alfadari duk kun yi tare da malam, da kai da shi duk ɗaya. Saboda haka abin da ake so ilimi da kuma aiki da ilimin.
وهذا هو الحق.
Wannan ita ce gaskiya.
الرجل صاحب رجل 40، الرجل صاحب رجل 40، صاحب رجل 40 سنة.
Sahaba. Walakin na huma albagalati kazalika 40 sana. Mutumin da ya tare da malam shekara 40 amma bai amshi komi ba a wurin malam, to shi da alfadarin malam duk ɗaya. Wal bagalatu baqiyatu bagalatun fakat. Ita kuwa wannan alfadara tana nan a alfadara kadai. Kazalikar rajulu baqa ka hali. Haka mutum idan bai ɗausana ba, to yana nan a yadda yake. Allah ya kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم. وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Wannan ayat ta sauka lokacin da musulmi suka riƙa jayayya da ahlul kitabi, mutanen Yahudu suna da abin da za su gaya maka har kai shakka a cikin lamarin Annabi. Sai Allah ya hana, ya ce kar ku yi jayayya da ahlul kitabi sai dai jayayyar da tafi kyau, kamar kiransu zuwa ga Allah da ayoyi wanda suke bayyanannu da hujjoji. Illal ladzina zalamu minhum, sai dai fa wanda suka yi zalunci, su wannan sai a yaƙe su, ba sai an yi komi ba, sai a yaƙe su a ɗora musu fansa. To wannan shine mujadala da takobi har sai sun musulunta ko kuma su ba da haraji. Ku ce mun yi imani da Allah wanda ya saukar da Alƙur'ani zuwa gare mu, kuma ya saukar da Attaura zuwa gare ku. Da yawa sukan ce wani abu sai kaga sun ƙaryata musulmi, sai su ce haza fi kitabillahi antum tukazzibuna Taurat, wannan abin a cikin littafin Allah yake kuma ku kuna ƙaryata Attaura. To ku ce amanna billazi unzila ilaina, mun yi imani da wanda ya saukar da Qur'ani gare mu, wa unzila ilaikum, mun yi imani da wanda ya saukar da Attaura zuwa gare ku, amma kar ku gaskata su, kar ku ƙaryata su.
Saboda da yawa sukan ƙara wani abu a cikin Attaura, kuma da yawa sukan rage wani abu. In ka gaskata su, to za ka iya gaskata su a cikin sun rage, wannan kuma ba haka ba ne ba. In ka ƙaryata su kuma, za ka iya ƙaryata su a cikin abin da kuma haka ɗin yake. Saboda haka sai mafita sai ka ce mun yi imani da Attaura, mun yi imani da Alƙur'ani. Wa ilahuna wa ilahukum wahidun. Ubangijinmu wanda ya saukar da Ƙur'ani ga manzon Allah da Ubangijinmu wanda ya saukar da Attaura ga Musa duk ɗaya ne. Wa nahnu lahu muslimun, mu muna biyayya ga Allah ne. Ku naku tsohon kuɗi ne, ya yi aiki a shekarun baya ya gama. Yanzu kamar yanzu mutum ya sabo kwabo mai huda, kaga a lokacin da kwabo mai huda ake amfani da shi, kaga ai kuɗi ne. To yanzu kuma babu shi, saboda haka an shafe hukuncin shi, an kawo hukuncin sabbin kuɗi na yanzu. To haka Alƙur'ani ya shafe Attaura, ya shafe Linjila, yanzu da shi ake aiki. Wa kazalika anzalna.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب والذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala haka ya saukar da Ƙur'ani gare ka ya Rasulallah, kamar yadda ya saukar da Attaura zuwa gare su. Wanda aka ba su ayoyi na Attaura suka zama masu arzikin duniya da lahira kamar Abdullahi bin Salamin, to sai kaga kuma sun yi imani da Alƙur'ani ɗin, duk da cewa mutanen Makka ɗin ma akwai wanda suka yi imani da Alƙur'ani. Wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. Duk wanda kaga ya kafirce wa Alƙur'ani, to mutum ne mai jayayya kaɗai. Shi kuma mai jayayya da gaskiya bayan hujjoji sun tabbata a gare shi, duk hujja ta tabbata amma kawai ya ce ƙarya ne, to wannan shi ake cewa aljahidu. Saboda haka duk wanda ya zo da gaskiya, to babu yadda za a yi ya sanya wanda yake wanda yake aljahid ya yi imani da abin da ya zo da shi. Wa ma kunta.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Allah sallallahu alaihi sallama ya rayu tsawon shekara 40 a Makka, bai taɓa karanta musu Alƙur'ani ba. Ya Rasulallah, kafin a saukar da Alƙur'ani, ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, baka taɓa karanta wani littafi ba kafin Alƙur'ani. Wala takhutuhu bi yaminika, kuma baka taɓa rubuta komi ba da hannunka ya Rasulallah. Da ka taɓa yin karatu ko ka taɓa yin rubutu, to da sai su yi jayayya su ce Alƙur'anin ma koyo shi kai. Izallar tabal mubtilu, da maɓannata Yahudu da makamantansu da sun yi shakka a cikin Alƙur'ani.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Shi Alƙur'ani ayoyi ne bayyanannu a cikin kirazan wanda Allah ya bawa ilimi, muminai suna hardace shi. Babu mai jayayya da ayoyin Allah sai azzalimi. Duk wanda kaga yana jayayya da littafin Allah, to wannan mutumin azzalimi ne, ka gan shi.
وقد ذكر في التوراة.
An faɗa a cikin Attaura.
وذكر الإنجيل النبي صلى الله عليه وسلم.
Injila ta ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
هذه آية في الإنجيل.
Wannan aya ce a cikin Linjila.
قال.
Ya ce,
أنا أذهب وسيأتيكم بارقليط.
A cikin Linjila Annabi Isa ya ce musu, ni zan wuce amma Barik Lidu zai zo muku.
والبارقليط في لغة الإنجيل.
A cikin lugar Linjila an ce Barik Lidu, Ana nufin ruhul haq.
معناه روح الحق. أو معناه محمد.
Ko kuma ma'anahu Muhammadu.
هذا اسم نبينا في الإنجيل.
Saboda haka a cikin Linjila sunan manzan Allah Barik Lidu.
يقول عيسى: أنا أذهب وسيأتيكم بارقليط الذي لا يتكلم إلا بما قيل له.
Bayan na wuce, Baru Ƙilidu zai zo muku, in ji Annabi Isa, shine wanda bai yin magana sai abin da aka bashi umarni.
ولا يفعل إلا ما قيل له.
Baya yin aiki sai abin da aka bashi umarni.
وسوف يحدثكم بالأخبار والغيوب.
Zai ba ku labari, zai ba ku gaibi da ba ku sani ba.
وسوف يصدقني كما أصدقه.
Zai gaskata ni kamar yadda na gaskata shi.
Wa sawfa yubayyinu lakum.
Zai muku bayani.
Wa qala fi mahallin akar.
A wani wuri ya sake karantawa ya ce,
Sayati al-barqilidu walau hadartu indahu lagasaltu qadamaihi aw lastahaqqu an aghsalahu qadamaihi.
Ya ce zan wuce, amma Barƙiliɗi zai zo, amma da zan zo lokacin da yake nan da na wanke mai ƙafa, ko kuma da na nemi in wanke ƙafafun shi.
Wa hum yaqra'una hadha ila yawmina hadha.
Kuma fa har yanzu fa ana nan ana karanta wannan a cikin Linjila.
Hadhihi al-ayatu fil injili ma'a zalika ma amanu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hasadan.
Dan hassada ga aya a cikin Linjila amma ba su imani da manzon Allah ba.
Hadha huwa al-kufr juhudan.
To wannan shi ake cewa kafircin juhud, wato wajahadu biha wastaiqanatha anfusahum zulman wa uluwa. Sun tabbata akwai abin a cikin Linjila, amma dan zalunci sai suka kiya.
Wa min ma'ana al-ayati allati fil injili.
Yana daga ayar da ta zo cikin Linjila.
La yatakallamu illa bima yasma'u.
Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya yin magana sai abin da ya ji.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa.
Saboda shi manzo Allah baya magana kan son zuciya sai wahayin da aka yi mai.
La ya'ti bi shay'in illa bi shay'in ata bihi al-wahyu.
Baya kawo komai sai abin da wahayi ya kawo.
Wa sayakhbirukum bil hawadis wal ghuyub.
Zai gaya muku abin da zai faru ko waɗanda suka faru a baya da kuma abin da yake cikin gaibin Ubangiji.
Al hawadis ma akhbara bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam min al-malahim allati taqa'u ba'dahu wa ma yaqa'u fi ummatihi.
Abin da ake cewa hawadis shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari na daga abubuwan da za su faru bayan shi da kuma wanda suka za su faru cikin al'ummar shi.
Wa alamat sa'atu allati zakara.
Kuma kun ga ai manzo Allah ya gaya mana alamomin alkiyama.
Nuzul Isa wa Dajjal wa dabbati.
Ya ce Annabi Isa zai sauka, Dujjal zai sauka, kuma na wato taguwar Annabi Salihu za ta bayyana.
Hadhihi al-hawadith allati ukhbira biha sallallahu alaihi wasallam.
Wannan duka abubuwa ne wanda manzon Allah ya ba da labari.
Kama qala fil injil.
Kamar yadda aka faɗa cikin Linjila.
Wal ghuyub huwa zikru amr al-akhirati.
Abinda ake cewa gaibi kuma shine ambatan abubuwan tashin alkiyama.
Wal qur'anu huwa awwal kitabin.
To shi Qur'ani shine farkon littafi Da ya ba da labarin lahira.
yukhbiru an ahwal al-akhirah. Laysa fit tawrat وليس في الإنجيل.
Ba a cikin Attaura babu, a cikin Linjila babu.
وليس في الزبور.
A cikin Zabura babu.
ذكر شيء من أهوال الآخرة.
Babu ambatan wani abu na daga labarin lahira.
أول من عرف أهوال الآخرة هذه الأمة.
Farkon wanda suka san yadda alkiyama za ta kasance wannan al'umma ta manzan Allah.
لأن القرآن ذكر لنا الموت.
Saboda manzan Allah a cikin Alkur'ani ya karanta mana mutuwa.
وما بعد الموت.
Har abin da ke bayan mutuwa.
إلى دخول الجنة أو النار.
Har ya zuwa shiga aljanna ko wuta, Allah ya kiyaye mu.
آمين. هذه هي الغيوب التي إذا جاء النبي سيخبر بها.
To ita ce abin da aka faɗa cikin Linjila, in manzan Allah ya zo zai faɗe ta.
أمر الآخرة.
Labarin lahira.
وسيبين لكم أنا آتيكم بالأمثال وهو يأتيكم بالتأويل.
Wato zai yi muku bayani, zan zo muku da misalai, shi kuma zai zo muku da fassara.
الإنجيل.
Ita Linjila.
أمثال فقط.
Ita misali ne kadai, duk cikin Linjila misalai ne.
والقرآن هو الذي يبين كل شيء في التوراة والإنجيل.
Amma Alqur'ani shi ke bayyana duk abin da ke cikin Attaura da Linjila.
والنبي صلى الله عليه وسلم.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
الصحيح أنه لا يعرف الكتابة.
Abin da ke fili bai san rubutu ba.
خلاف المعتزلة يقولون إن الآية نهى.
Wai Mu'tazilawa suna cewa wai ita wannan ayar ta hana ne.
ولا تخطه بيمينك.
Wai ma'ana kada annabi ya yi rubutu ba dan bai iya ba, in ji Mu'tazilawa.
أنه لا يخطه.
Kai ya rubuta.
وهذا ليس بصحيح.
Amma wannan ba sahihi ba ne.
القراءات السبع.
Karatun nan guda bakwai.
والمحققون من العلماء.
Da wanda suke masu ta haƙiƙi daga malamai.
والمفسرون.
Da masu fassara.
أو إجماعا.
Kuma gaba ɗayansu sun yi ijima'i.
أجمعوا على أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يعرف الكتابة.
Manzo Allah bai san rubutu ba.
ولا يقرأ الكتابة.
Kuma baya karanta rubutu.
أكرم الله تبارك وتعالى نبيه بعدم الكتابة.
Allah ya girmama manzon Allah da rashin yin rubutu.
وأنزل عليه القرآن بهذه الكيفية.
Kuma amma ya saukan mai da wannan Alƙur'ani da wannan kaifiya.
أمي.
Gashi baya rubutu.
Wa hadha sabbun fi haqqi ghayri nabi sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ba annabi ba in aka ce mai ummi an zage shi.
La'ana al-ummi man nusiba ila ummihi.
Wato wanda aka dangana shi zuwa ga mahaifiyar shi ake cewa ummi.
Li'adami ta'allumihi.
Saboda rashin sani.
Ya'rifu kitabatan.
Bai san rubutu ba.
Ya'rifu kitabatan wala qira'atan. La ya'rifu kitabatan wala Walakin muda fi haqqihi.
Bai san rubutu ba, bai san karatu ba. Amma shi annabi a wurin shi yabo ne.
Huwa sallallahu alaihi wasallam ummiyun.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya rubutu, baya karatu.
Nasha fi ardi jahiliyyati.
Kuma ya yi rayuwa a cikin garin jahilai.
Ma fiha qira'atun.
Ba karatu a garin.
Ma fiha ilmun.
Ba ilimi.
Ma fiha kitabun.
Ba rubutu.
Hatta balaga 40 sanatan.
Har ya kai shekara 40.
Asbaha yatakallamu bi hadha alqur'ani.
Kuma sai yake kawo wannan alqur'anin.
Allazi a'jaza al-awwalina wal akhirin.
Wanda ya gajiyar da na farko da na ƙarshe.
Hadha adallu dalilun.
Wannan shine mafi dalili.
Ala sidiqin nabi sallallahu alaihi wasallam.
A bisa gaskiyar manzan Allah.
Hadhihi min mu'jizatihi.
Wannan yana daga mu'ujizan manzan Allah.
Wa huwa li'adabihi ma'a al-hadarati.
Saboda ladabin da yake yi ga fada Allah.
Ma ahabba an yaktuba.
Baya son ya yi rubutun.
Law kataba la'ala kafu ismullahi tabaraka wa ta'ala.
Inda zai yi rubutu da tafin hannun shi ya ɗaukaka da rubuta sunan Allah.
Fa huwa fi gayatil adabi.
Amma saboda kaiwa matuƙa cikin ladabi.
Hatta annahu la yara an yakuna kafu fawqa ismullahi tabaraka wa ta'ala.
Bai yarda ba ya ɗora hannun shi ya zamanto hannun shi ya ɗaukaka bulbushin sunan Allah.
Falihaza azamahu Allah tabaraka wa ta'ala.
Shi yasa Allah ya girmama manzon Allah.
Hatta ma azillahu an yaqa ala al-ardi.
Ko inuwar shi batta sauka kan ƙasa fa saboda girmamawa.
Wa qala.
Idan ina yana cewa wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi, wai da ma an sauka. Na'am, bismillah.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Ka san ita tsiya sunanta tsiya, Allah ka kiyaye mu. Mutum ne a garinku bai rubutu bai karatu, amma ya zo da ilimin ya gagari masu ilimi. Tare da wannan in ya tsaye a rana inuwar shi ba a ganinta a cikin rana. Tare da wannan idan ƙuda ya taho zai dira kowa, amma bai dirawa a kan shi. Amma wai da wannan wai suke cewa sai in an kawo aya. Yanzu wace aya tafi wannan? Wa ƙalu sai ka suna cewa laula unzila alaihi ayatun, mi ya hana a kawo aya tare da manzan Allah daga wajen Ubangiji? To wannan ita ake cewa tsiya, Allah kiyaye mu. Wannan Qur'anin ya sauka a bisa wanda yake bai yi rubutu ba, wannan kadai ta isa aya. Amma sun tsaya akan matsayinsu, wai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo aya kamar sanda Annabi Musa ko ma'ida sanda Annabi Musa ko ma'ida Annabi Isa ko taguwa Annabi Salihu. Ka gaya musu innamal ayatu indallah, ayoyi duka suna wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa innama ana nazirun, ni mai gargaɗi ne, mubinin, mai kaiwa matuƙa wajen bayyana gargaɗi da wuta.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Shi manzan Allah bawan Allah ne, abinda aka bashi umarni ya isar da aika kadai, banda wannan ba a bashi komi ba. In ya ce ya isar shi kenan, amma aya to tana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. In ya ga dama sai ya saukar da ita, in ya so kuma sai ya ƙyale. Lam yansha fan nabiyyu laysa haza min salahiyati, shi manzo Allah ba aikin shi ne bai kawo aya. Awalam yakfihim, yanzu bai ishe su ba, anna anzalna alaikal kitaba, suna neman aya, yanzu Alqur'ani bai ishe su aya ba? Gashi ana karanta shi, gashi ya shede baya karewa, saɓanin duk wata aya da ka sani ta annabawa ta ƙare, lamarinta ya ƙare, babu sauranta. Amma Alƙur'ani ga yanan ya wanzu a bisa shuɗewar zamani, kullum sabo ne, ana ta karanta shi zamani bayan zamani, za a ci gaba ta karanta shi har abada. Yanzu wannan bai isa ba aya? Inna fi zalika, a cikin wannan littafi na Alƙur'ani, la rahmatun, akwai jin kai, wa zikira, da ambato, liƙaumin yuminu, ko kuma ga wa'azi ga mutane wanda suke muminai.